Gala.
Sarki. Sarki. Yo Allah. Allah sarki. Na gaya ma. Alhaji Lukman mai soliki ne, ina general manager. Sarki. La ilaha illallah. Godiya muke da abin alkhairi. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wadata. Allah ya yalwata arzikin ku a kasuwancin ku a ba su boy. Allah sarki. Su godiya muke yi. Sarki. Sai mu koma can. Sarki. Aha. Kai ku riƙe ido riƙe kuɗi ba. Kuɗin ya fi yawa shi ne mai amfani da shi. La ilaha illallah. Sanda zuwa. La ilaha illallah. Ba ka gajiya. Wallahi ba ka gajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dubu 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 dubu. Islam da izu wallahi. Godiya muke da abin alkhairi. Sarki. Wallahi wuta ta fara kunnuwa. Wuta ta fara kunnuwa. Sarki. Lafiya. Allah ƙara lafiya. Aha. Hey, Allah ta fa masa da yawa. Ta fa mai. Rap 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 rap. To.
Gidan gala, gidan gala.
Akwai matsala fa.
Ko mai gida?
Wannan gayan da muka karɓi kayan nan nashi, to yana buƙatar kuɗaɗensa, kuma kuɗinsa kun san na riga na yi amfani da su, ko ba gaskiya ba ne?
A gani mana.
To sai wani zazzaƙewa yake lallai sai an kawo masa kuɗinsa. To kuɗinsa babu hanyar fitowa, amma ni na san yadda za a yi dai buga masa ƙarafansa, ka gane?
To mai gida, kai ya kake gani? Lalle mai gida da kake ji kake gani, runduna guda muke da shi fa, su fa su biyu ne fa. Kana gani a cikinsu duk wanda muka hau kan shi sai fa mun sa mutum bacci fa. Ko ba haka ba?
Yalla fita mana. A ya ce su biyu. Ka san mai gida da mutane da yawa.
Kuma suka zo kore mu za su.
Eh, kuma fa yayi lissafi.
Idan la saurara min da Allah, ni ba wannan gadin nake so ku goga mu. Gadin shi ne zan tsaya in duba aka wantu ta wani. Dole lissafin su yi irin ba ka ba akwai matsala. Wani ga ya manya manjan sani zai wani ɗaga mun kai ne. Ni baban sa ne, runduna guda ce da ni, ni ma zuƙa zan. Ko ya ja mun samu matsala da shi me a ciki, na danna ya danna me a ciki.
To ai na
Duk wanda muka samu mu kwantar shi ne da zan duba za mu gani ya za a yi.
lalle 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 lalle. To hakan ma eh, lalle lalle eh dai ya kamata a ce mugu ƙara lissafi. Lalle lalle.
To ne da ba zan aike ka gurin san yadda za a yi dar komai ya. Ka ji ko?
Ba wani abu.
To,
Dar yanzu kaga ka buga lissafi mai kyau.
kai mana.
Gidan gala, gidan gala.
Dawo ya ake ciki. Yau dawo. Mota ta ta faka a tasha. Ina ta tunanin za ta yi lodi ba ta yi lodi ba. Na yi tunanin a gidan mai ta bata lokaci, ba a gidan mai ba ne. Maganar gogen nan ne na biyo bayan su na ya kamun shiru. Amun ma ce kai girka ni gogen nan hannun fanka mana. Kayanka ne a guri na, zan baka kuɗinka. So nake a karɓo min wasu abubuwa na. In zo in tanar da kai Dumba.
Kai, ganan nan ba ta shahu ba.
Dumba. Ina.
Dawo.
Ka watse kawai, mai gidan mu ɗaya ne, kai ka sani na sani. To sabgar da ta haɗa ka da shi daban, sabgar da ta haɗa ni da kai daban. Don haka kuɗaɗen ka zan kama. Gobe za ka bani, yau mukai da kai na sani. Ka tanar da ni zuwa gobe komai zai wuce.
Ka ƙyale shi. Duk lissafin da kake akan ciyaman, wancan hanyar jirgi daban ta mota daban, wannan business ne ya dawo maganar kuɗi nake ma. Dole ka ban kuɗi na yanzu na tafi da su a nan gurin. Na gaji da wannan alafatar da kake man, ni za ka dinga rufewa a baibai.
Dumba, bari ka ji in zana ma wani batu. Ka gane abin da yasa nake daga ma kafa kawai shine ba wani abu ba ne. Mai gidan mu ɗaya ne ni da kai, shi yasa kawai nake daga ma kafa.
To dawo aje wancan layin mana, ni yaƙi na na sani, ka san me ya taso da ni?
Kai, ƙarya ne, bara fa a zo ya kama kai.
Fata nake Kai ba sabgar ku bace,
Wanda ya cika in ba yana buga mai ƙarfe ba shege nake. Babu ruwan. Za ka zauna dan babanka.
Ya sani ni mahaukaci ne.
Kai dan ba dalla malan ka saurara mana. Na ce ma zan ba kuɗin ka, an ba yaro kaya ya je ya siyar da kaya. Babu kuɗi ya dawo, ya kake so a yi mai? Ya za a je a kama yaro ne akan kaya? Kai ka dinga saurara mun faɗin ba dan fa kai ne fa. Idan da ne in ba sai na hukunta shi a nan gurin ba ta ilmi ta ci ni.
Akan na zo karɓar haƙina ka dinga nuna yadda ƙarfe ni za ka ci za. Kai ka sani lokacin da muka yi rasin kunyar da ni da kai a bakin ba a kasan gada, kai ka sani wallahi zuru ba ta zuru ba.
An gaya ma ba wuya wannan. Ina uwa abin da nake so in tela ma shine ka gane.
Kamar ya ne?
Yaro an ba ci kaya ya je ya siyar da kaya, babu kuɗi an kama shi. Yaro ya dawo, ya kake so a yi masa? Ba sai an samu kuɗin da za a zo a baka ba. Na ce zan baka gobe kaki, kana ta min wani taurin kai, kana gaggaya min magana nan da ba ta ci. Duk nan da kai kuskuren a nan gurin ka ce za ka yi min wani gajanci, idan ba sai na kwantar da kai ba shi yake nake. Na rantsi da asamadu.
Ba mutum.
Ba kai ma ka san Kaduna mai duka darne.
A ko kan sai gobe za a ba da shi, in kuma kana da ƙarfi ka zo kwata.
Kawai ka ban goge na in zuba mana.
Kai, ƙarya ne, ba wanda zai zo.
Kai kana ƙara magana sai na raba ka da
Ƙarya kana magana sai na sa ka bacci wallahi da nan ba baka ba magana ka bace ko in ka ce ka yanzu yanzu a
Kai kuya kuyan dawo, ƙarya kuke.
Hakan malam.
gurin nan.
Kai kuya kuyan dawo, ku kula ku dafe, har ku ƙara shigowa gurin nan. In kuka kuma wata magana a nan sai na baza.
Kai da Allah saurara, duk ba wasu kuya-kuya a nan, makaɗa ne mashaya jini ne a nan gurin.
Kai,
Kai jinin nawa ka sai kake mana tsiwa a nan.
Sai kuma bari ka je in tela ma. Ka gane dai ran da kai kuskuren ƙara zuwa dabata ka ce za ka yi irin wannan, idan ba sai nema maka cin bacci ba shege nake. Kai kuma bai dawa shi ne in tela ma, kai ka san gadu din ne da kai zuru ba ta cin zuru sai dai a da zuru zuru ne bawan Allah ne bawan Allah nuna bawa na.
ƙarya kake dawo.
Dan ran da kai kuskuren ƙara min irin wannan ba sabgar ka bace ka zalan dan saboda watin ka ne ya cigo ka biyo shi, idan ba sai na kwantar da kai ba jahimu ta ci.
Kai Dumba, na rantse da Asamar in ka ga mun bar gurin nan sai an ba mu gogen nan, idan ba haka ba kuma sai an yi tawatsi. Sai an yi kace-kace da gurin nan, sai an fita da gogen nan.
In ba sai ne ma
Kula mana, kula mana. Kai, kula mana, kula mana.
bubbuga ma bubbuga ma ƙarfe ba shege.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala,
Dawo.
Oh,
gidan gala.
Abin da yasa na kira ka nan gurin.
ina jin
Saboda duk a cikin yara na ba wanda zai iya ma abin da nake so.
dar mai gida da makata, me kake so a yi maka ko kuma me kake so a ɓare, duk abin da kake so a sato maka. Tila mu.
Ba haka nake nufi ba.
Ok, me kake nufi?
Kai ma so nake ka daina, addu'a nake ma ka daina saboda sata ba sana'a ba ce.
Haka ne, Allah baya sabon aiki sai dai ka jira wanzuwarsa. Don haka komai lokaci ne, tun muna ciki Allah ya tsara wannan abubuwan da muke sai mun yi, kuma lokaci ne za mu daina. Wannan fa?
Wannan jaka ce mai haɗarin gaske.
Annan ɗin? Ya za?
Nake so ka kai ta gidan wata mata wacce ta sawa business ɗina idanu. Ka saka ta inda ba za ta gan shi ba.
Ok, to saboda me ka ce haka?
Abin da nake so ko aiki na baka, na gaya maka yadda nake so shi za a yi.
Ok, shikenan ba damuwa, faɗa min me kake so.
Abin da nake so kuma shi za ka aiwatar.
Kar ka damu mai gida, ba ka da matsala. Sai sama sai sai salamar sisi. Ok. Ok, wannan fa?
Wannan 100,000 ne. In kun gama aiki zan ƙara muku 100,000.
Sha zaman ka ka huta. Adalla dai mai gida. Kai bawan Allah hannunka bawan ka kuma. Anya dai mai gida. Eh mai gida. Za mu yi aiki cikin
Gidan gala, gidan gala,
Yawa, yanzu dukkan wani tsari da muka tsara ya riga ya tsara. Wannan jakan miyagun kayan laifukan nasa an tura gidan.
Dama ranka ya daɗe, uga ne ya ce in zo in same ka ya ji don a ji duk wani shirye-shirye da ya dace a yi domin a kama ta da wannan laifin. Kun gama shi don gobe yake tunanin zai tura mu gidan mu je mu bincike a ciki.
Ba matsala. Ba matsala, za a iya zuwa a duk sanda ya ji gidan abu na zai wuce.
Alhamdulillah. Ka san idan an kama ta da wannan laifin uga, ina tan hukuncin kora ne a kan ko banza ni ma na kujerar ta ɗan ƙara gaba uga. Wallahi uga.
Kar ka damu. Yanzu ba zan shiga in ɗauko maka sabon da ce zan baka sai ka kai masa.
To uga, to uga. Yawwa ranka ya daɗe, ni ma sai a ɗan duba da ni don ni ma.
Na san me kake nufi. Kar ka da kai ma da kanka akwai naka kasa.
Yawwa.
gidan gala, gidan gala, gidan gala,
Amma ka tabbata wannan gidan ashe ake zargi da gaske?
Ranka ya daɗe, wannan gidan ganin ido na na ga sun shiga.
Hello sir. Eh, sir, gidana kuma? To shi kenan, babu damuwa ranka daɗe, ni ma ga nan ina shigowa gidan nawa.
Ranka ya daɗe, lafiya na ga hankalin ki a tashe.
DCO ne ya kira ni wai an kama wasu mutane. Sun ce ni nake ba su miyagun ƙwayoyi, shine za su zo gidana bincike.
Ranka ya daɗe, in dai da gaske yake, ai bai kamata ki damu ba. Kawai a je a duba.
Haka ne, ka san mutanen nan. Tun da daman kaga haushi na suke ji, ba irin sharrin da ba za su bi ni da shi ba.
Ranka ya daɗe, ni ina ganin kamar yadda na faɗa, in dai da gaske ki kawai a je a duba. Babu abin da zai faru.
Amma zo mu tafi.
To, Allah ya shige mana gaba.
Ka amma na ji daɗin wannan albishirin da kai. Ya ce alƙali ya tura ta gidan gyaran hali kenan. Har shekara 3. Kai, alhamdulillah. Kaga mun yi maganin ta kenan. A'a, kakka damu, kakka damu. 500,000, eh, 300,000 yanzu zan tura maka. Ina kawo 500,000. Eh, zan tura maka ta wannan account ɗin insha Allah. Alright, thank you. Ba matsala in Allah ya yarda. Kakka damu, kakka damu, na gode. Kai, amma na ji daɗin wannan abu. Kashi na miya ko to mu za mu tauna ki. Yarinya in kin san wata yaro bai san wata ba.
Aura, ba. Ka gane gogen nan yanzu ya kake ganin za a yi da shi. Gogen nan badalta shi za mu yi ko kuma mu ɗauki kasan mu mu maida da wani rabin sa. Dalili kuwa ka san wancan karan satin da ya wuce wancan na farko bai ba mu komai ba. Wannan ma da ya wuce bai ba mu komai ba. Still yanzu gashi wannan mun gama kitimurmura mu ɗauki kuɗin nan mu kai masa, ka san dai ba abin da zai ba mu.
Kuma ka san me abin da ya fadara ni ma?
Nake ganin ma kaga ba wani badali da zami da shi, ya gane, kawai tunda mai daga ya riga ya fitar da mu, kawai mu hau daddawar bature, kawai mu ci uwar gogen na, ya gane, duk ma yacce za a yi. Sabida ranan nan wani haushi da ya dinga yi, kai ba ka kula da shi ba, wani tsiwa fa ya dinga yi mana lokacin da muka je rinkarsa.
Kai, ba ni na ɗaga ma ba.
Yanzu yanda za yi, ka gane ko, ta fata kai warawa.
Eh, yar.
Allah, ka gane, kai dama kai kake mai wani wannan fa, ni ka sani ba ladab tsakanina da ni da shi.
Abin da yasa nake masa wannan, ka gane, shi da aka ce wai babba babba ne ko da a gidan, ka gane, shi yasa nake bin sa ta haka. Amma tunda an kai magaryar tikewa, to lallai dole mu ma sai mun badalta kanmu. Kai da abin da ka sani ne, in wani ne tuni da ban mai aiki ba.
Ya za yi.
Kawai ɗauko gogen nan mu badalta shi. Kuma
Ta dalla dalla yana yi sun bature dalla dan dinga yawo da kuɗi a loko wannan timawan suna buga da ƙasa baya kaji ana raba daidai ba. Cewa za su ana zuwa gurin mai na tubani, cewa za su yi kuɗin ma SB ne. Kai baka da kasan doka suna esin bature da san da za yi suna cikin na'ura mu je a cire kowa a yi.
to kai ya za ka sa su a na'ura?
To ba zan sa su ba, gajane ni.
Eh, haba da Allah, idan kai batar mana da maɓallan tsaro fa.
A dalla ni da kai ina jafa na yi yaƙi da jahilci.
To mu je a fitar da shi.
To mu zuba.
Kai kullum kana
Hikma. Alhikima Islamic Medicine Center. Cibiya ta magani da neman waraka. Ai, akwai
Allah Ubangiji ya taimake mu. Mu mutanen karkaranmu dama suka ce su Alhikima shine allan duba wasu, shine allan dubin neman lafiyarsu da izinin Allah. Ka duba ka ga wannan katafaren hoton da mutumin ne ya kafe. Ai billahi lazi zan yi shekara a nan. He na jira na ga mai Alhikima ɗin nan tunda aka ce sun buɗe ofishinsu, to na san kusa da nan gurin ne. Idan zan kwana in wuni. Wannan maganin kaf garinmu fa da shi suke albari. Alƙurai suke isa na kullo kuɗi na in zo in sari yadda ƴan uwana da iyaye na za su saya yadda ya kamata cikin rahusa. Ai ta yin magani a kyautar amma ka sha Alhikima ya kaji fayau.
maganin dai gargajiya ba kamar
Bawan Allah, lafiya ka zo kwanta a nan gurin haka?
kai Musa muje Alhikima.
Malam, da ganin ka kai bako ne ko?
Baƙo ne ni. Ai garinmu ba mu da maganin da ya fi Alhikima Islamic ɗin nan.
Eh.
Shi ne magani ciwon baya, ciwon basir, ciwon zuciya, ciwon hanta. Kai maganin ƙarfin maza ma su ba ruwansu, shugabanni ne.
Me kake nufi da ka zo ka tsaya a kusa da fassan haka?
Ji ne an ce an buɗe hedikwata ta Alhikima.
To, a nan kake tunanin headquarter Alhikima yake?
Ai shi isa abin da nake so na san tun da ya ajiye wannan hoton nahi da kyau haka.
Eh.
Bai isa iwuni guda bai zo ya ga hoton shi ba.
To kai kuskure.
Eh.
Ai tunda ka zo nan amma ka zo gida, kaga Alhikima Medicine suna nan.
Kai su fa Alhikima malam, kar fa ka je ka kai ni wajen yan bumburutu. Su fa Alhikima ba a sai da maganin sa a baro, ba a sai da maganin sa a titi, sai ka je ofisin su da kamfanin su, ma'ana gun da ake sai da shi cikin sari.
Kana hawa Amana Plaza, hawa na ɗaya, Amana Plaza.
Eh. Alhikima din amana.
Kana zuwa idan ka hau hawa na ɗaya.
Kwarai ku a rediyo an gaya min Amana Plaza kusa da Shoprite.
Haka yake, kaga wani ya kori ji, zo mu je.
A dan Allah.
Zo mu je.
Masu cutar sanyi.
Billahi allazi la ilaha illa hu ne babu boge a cikin wannan zance. Kan uba da ta Alhikima. Mu da ma wannan maganin muka sani a karkarar mu. Shine wallahi baiwa Allah. Na yi ƙoƙari lungu da saƙo a kasuwannin ƙauye in ga inda ake sai da hi domin iban kai gida. Na nema na rasa, aka ce sai na zo birnin Kano akwai cibiya mafi kusa da ni a birnin Kano, nace to lalle nan zan zo.
Ayya, mu ba a samun magungunan mu sai an zo ofishin mu da yake cikin garin Kano, in dai a garin Kano zaka ko Sharaɗa ko kuma kan titin Zoo Road da yake cikin Amana Plaza.
Kai masu basir fa duk sun warke a garinmu duka, ba wani mai cutar basir yanzu garinmu. Cutar sanyi ko wallahi dai ka je yamma da garinmu.
Kaga ƙurin kus kenan.
Eh.
Ai in dai cuta ce.
Eh.
Ka san Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta.
Abin da nake so kenan, saboda abin da yasa mutanen karkarar mu ba su yarda da kowanne magani ba sai na Alhikima. Har da na ciwon zuciya akwai ko?
Ba abin da babu.
Maganin ciwon koda.
Tun daga kan maganin ciwon ƙafa, jijiya, basir, sanyi.
Eh. Na ciwon kafa, ciwon baya.
Alhikima Medicine shine ƙarshe a magunguna.
Yawwa, yawwa, akwai masu sababbin aure ma da za su yi a garinmu, don Allah haɗa min irin su.
Daɗi da ƙari magungunan mu sahihai ne saboda daga gwamnati mun samu lambar yabo.
Eh.
Za a gwada ku a ba ku magani nan Alhikima.
Once upon a time in Tanadabo Productions.
Kai ne fa magajin sarki. An haife ka a fada, ka girma a fada, ka tashi rayuwarka a fada, amma a ce akwai abin da ya fi ƙarfinka.
In ba sarauniya ta shirya wannan al'amarin ba, to da sa hannunta a ciki.
Wani hukunci ta ɗauka mai tsauri ba tare da ta yi tunani a kan shi ba.
Ba kowa ba ne yake lasar zuman mulki kuma yana kan mulkin daga baya kuma ya ɗauka ya danƙa wani.
Tanadabo Productions presents a Hassana Maman Alabo Sarauniya Laila.
Kai ne yanzu a gidan nan har na kai matsayin da za a iya hana nan gane da mahaifiyata.
Fita mana!
Duk inda yarinyar nan ta shiga aje a nemo ta, domin kuwa tana da jinin mu a jikinta.
Wace ce ke? Daga ina kike? Ina za ki je kuma me asalin ki?
Ban sani.
In life challenges and confrontations, you must accept both aspects of happiness and sadness. Sarauniya Laila.
Girman son da nake maka a zuciyata ya fi girman son da kake min a zuciyarka ta ɓangaren soyayya da kulawa. Na girme ka.
Haka ne bakin ke ce, amma kuma kowa da kowa duk duniya kowa ya san cewa ba haka ba.
Ke? Daga ina kike?
Inda ka yake ni.
Juya ki mana.
Ni kike duka? Nake ba zan je ba.
Yazidu, abu ne, me zan gani haka? Yau faɗin naku harkan hanya?
Ina ruwanka mara mutunci ya sa ido.
Ke? Me kike cewa mara mutunci?
Ya ce maka mara mutunci. Ina ruwanka da matata? Ina ruwanka da kuma me muke yi?
Malam, bar wajen. Da alƙayan ba.
Sarauniya Laila.
Sarauniya Laila na bayar ke gaba.
Akan aikin makirci ta inda ma na fi kurewa ke.
Hakan ya miki?
Ba zai yiwu ba.
Story Hassana Maman Ali, produced by Najib Balarabe, executive producer Sadiq Arafat, screenplay and directed by the decent, disciplined director Aminu Balabe Doki. Sarauniya Laila is a dramatic series movie that will be coming to you every Friday on YouTube around 8 p.m. dot. Sarauniya Laila.
Mai gida, mai gida, mai gida.
Ya aka yi ne ka wani danno su ina ba na.
Wallahi mai gida akwai matsala.
Matsalar?
Honorable ne zai sa aka daka mana wawa fa.
Honorable.
Wallahi Allah mai gida.
Honorable ɗin da na sani. Ba da kuɗin sa wurin mu bai mana irin wannan abin saboda ba mu bai gama biyan su kuɗin sa ba. Ka je ka ja kayan nan, ai mun san cikin sa ko ba haka ba ne ba. Mun san sirrin sa tun daga ya ka je ka da kayan nan duka duk abin da kuka ga ya kamata. Ya ci aliyar sa zai ga san waye. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Sauri ka je ka hada su.
Bari mai gida.
Ai sauri ma da Allah ina gaya ma.
To kun ji abin da ya faru da ita. Amma a yanzu haka ta dawo daga gidan kurkuku. Kuma zan gayyace ta domin ta zo ta taimaka mana akan wannan aiki.
Na ji daɗi ranka ya daɗe, ni zan so ganinta da kuma irin gudunmawar da za ta bamu.
To shikenan, ku tashi ku je ku ci gaba da aikin ku.
She must be under my control.
Amma dai ba yanzu ba, sai nan da wa'insu 'yan kwanaki.
Idanuna sun buɗe sun yi wani war.
Hanya kake so ka gaya min me kake ta kawo ni bayan gari?
What is wrong with you?
Gaskiya ni ba inda za ka je da wannan dirin.
Ki dai ki kwantar da hankalinki mana, mu karasa zan fara miki.
Allah wani.
Woman peace.
You are my wife. It's necessary for me to treat you like a queen. In baki kulawa da kyautatawa.
I love you too.
You are my heartbeat, which I will never, ever one step without you.
Woman peace.
Na fa na haife ki fada.
To dan ke mahaifiyar mijina ne, so what? Abin da fa nake so a yi a cikin gidan nan shi za a yi.
Laraba! Laraba!
I have to show him your real human face.
Waliyan Kallau sun zo neman auren ki gona, na ba su auren ki.
A'a.
Why? Aure ya fi mahaifi.
Tabbas ya kamata in bar Kallau ya auri wannan yarinya.
Thank you, my dear. Just I'm so amazing about what you're doing. That's why.
You treat me like a queen. You always care about me. And you always make me happy.
Na gode wa Allah da ya sa kika fahimci maganin mallakar maza ba tare da an je wajen boka ko malam ba.
Ba ki ga cikin gidan yayin da ci ba ne da ba za ki ɗauki tsintsiya ki share ba. Inna, da ke ni, ki sa hannu ki ci mana, abincin ko sai na sa miki a baki ne.
Wallahi ba ni na karar da ruwan nan ba, kaɗan ne ruwan ɗin ma na yi wanke-wanke da shi, shikenan fa abin da na yi.
Okay. To maza maza ki ɗauki bokiti, kama hanya ki fita ki je ki ɗebo ruwan ki zo ki zuba yadda kika gani. Ko ba za ki yi ba ne? A to maza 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 a tashi. An wanzo an shantake a inuwa ana shan iska.
Na haife shi kuma in yi aikin gida Laraba a matsayina na surkarki?
Don't forget, I'm warning you. If you try to tell my husband, you will see what I do.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami kusa da kasuwar Dare. A birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa na jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗin.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala. Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi. Abinda ya tsara maka a haka nan za ka bi shi. A gidan gala na ga soyayya, na ga kishi. A gidan gala na ga yanda ake baza koma. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala,